Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Wata sabuwa, hotunan Adam A. Zango da wata budurwa na kafin aure, pre-wedding picture, a yanzu sun fara yawo, inda jama'a suka fara mamakin cewa shin Adam A. Zango da gaske zai ƙara aure bayan ya ce ba zai ƙara ba? Masu saurare, ku biyo mu a cikin wannan rahoto domin jin gaskiyar wannan al'amari na hotunan Adam A. Zangon da wata budurwa da suka fara yawo. Shin wannan aure na Adam A. Zango gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Ga cikakken rahoton. Masu saurare, idan ba za ku manta ba, rikicin da ya faru da Adam A. Zango da matarsa Safiya Talawa, wanda ta kai ga duniya ta san rikicin nasu, inda har ta kai ga Adam A. Zangon ya fito ya kuka ya bayyana irin abubuwan da suka faru. Inda jama'a da dama a wannan lokacin suka tausaya wa Adam A. Zango, wasu kuma suka ce ya yi kukan ne dai, amma babu wani abu da zai fito ya iya kare kansa a idon duniya a irin aure sakin da yake yi. Inda akan wannan al'amari ne ma Adam A. Zangon bayan bayyana irin abubuwan da suke faruwa tsakanin nasa da matarsa, inda ita ma ta fito take ikirarin cewa wai ko famfas baya iya saiwa 'yarsu da dai sauran maganganu da suka gabata. Saboda baƙin ciki da dai abin da ya faru, Adam A. Zangon ya ce shi fa ba zai ƙara yin aure ba. Lamarin da ya janyo suke cewa wannan ba mafita ce ya ɗaukar wa kansa bai ce ba zai ƙara yin aure ba har abadan abidina. Dan ya auri mata ɗaiɗai har shida, wannan ba shi yake nuni da cewa ba zai ƙara aure ba, ba zai taɓa samun tagari ba. Inda wasu ke cewa ma sai dai shi ne ba na garin ba, ya za a ce ya auri mata har shida a ce babu tagari a cikin su. Inda wasu ke cewa ma Adam A. Zangon wannan shiriri ta ce ba zai ƙara yin aure ba. Mutane nawa ne suka auri mata sama da 10 kuma ga su nan yanzu da auren nasu an samu wanda suka zauna lafiya? Bai kamata ya ɗaukar wa kansa wannan maslaha ba domin kare kansa daga aukawa fitina. Sai ga shi a yanzu an wayi gari wasu hotuna suna bayyana na Adam A. Zangon da wata budurwa wadda ba a san wace ce ba. Inda lamarin dai babu shakka da ganin hoton nan muka sha mamaki a dangane da wannan hoto. Ko da muka bincika domin tabbatar da gaskiyar wannan al'amari, shafin Adam A. Zango babu wannan hoto. Haka zalika waccan budurwa ma ba a san wace, ballantana a ce bari a garzaya shafinta domin ganin hotunan nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Da muka yi duba na tsanaki akan waɗannan hotuna da ke yawo, babu shakka sai muka duba cewa irin wannan al'amari ne da wasu ke yi na haɗa hoton wani da wata su ce aure za su yi, wanda Adam A. Zangon yanzu a haka wasu suka fara yaɗa waɗannan hotuna na cewar Adam A. Zangon ne zai ƙara aure. A zahirin gaskiya wannan hotuna da kuke gani, idan kun kalle su fuska na tsanaki, za ku ga cewa fuskar Adam A. Zango yankarta aka yi aka zo aka ɗora a wannan waje. Kaga kenan sharri ne, ba wai Adam A. Zangon ba ne, hoton asali wani ne aka ɗauko aka ɗora wato fuskar Adam A. Zango a cikinsa. Amma wannan hoto ba shi da alaƙa da Adam A. Zango sam sam. Adam A. Zango bai ma san wannan budurwa ba. A zahirin gaskiya wannan hoto na haɗi ne wanda wasu waɗanda ba sa son a zauna lafiya suke ɗaukowa su haɗa. Wannan shine gaskiyar wannan al'amari. Har yanzu Adam A. Zango bai yunƙura batun yin aure ba ma. Idan ma ya yunƙura, babu shakka dai daga baya tunda jarumi ne dole za a sani ne. Amma a yanzu babu wani batun aure tsakanin Adam A. Zango da wata budurwa wanda ya bayyana a yanzu. Wannan al'amari da ba mu yi niyyar magana a kansa ba, amma muka ga ya kamata mu ɗauko mu yi magana a kansa domin gaya wa mutane gaskiyar al'amari, domin akwai waɗanda ba sa iya fuskantar irin wannan wato ƙirƙira ta zamani, a yanko jikin wani a ɗora, a yanko fuskar wani a ɗora, a cire wanda ake so, wanda wasu ba su gane wannan al'amarin ba, domin zai iya haifar da wato kace na ce wasu su ringa cewa ai sun gani Adam A. Zangon zai ƙara aure, wasu ma har su ringa ɗaukan cewa an ma ɗaura auren. To wannan ba haka ba ne ba. Tabbas wannan hoto na haɗi ne, babu wani batun aure da Adam A. Zango zai yi a yanzu. Don haka jama'a kusan gaskiya. Allah ya shiri masu yin irin wannan abu na yanko jikin wani su yanke fuskar wani su ɗora ta wani, domin wato cimma burinsu na yaɗa propaganda jita-jita a bakunan al'umma. Adam Zango dai a yanzu mutum ne wanda wato a faɗin Kannywood aka zuba masa idanu ta fuskar aure, wanda babu shakka a faɗin Kannywood gabaki ɗaya za mu iya cewa babu wanda aure ya zo masa da ƙalubale kamar Adam A. Zango.
Dama haka rayuwa take, wani zaka ga Allah yana jarabtarsa ta fuskar kasuwancinsa ne ko kuma kuɗaɗen da yake samu, wani kuma zaka ga Allah yana jarabtarsa ne da rashin lafiya, wani kuma zaka ga Allah yana jarabtarsa ne ta hanyar 'yan uwa ko dai wani abu, wani kuma kaga Allah ya jarabce shi ta hanyar aurensa, wato matar da zai zauna da ita. Wani zaka samu cewa matar da zai zauna da ita ita ce babbar matsalarsa, wato in dai auren zaka ga sai dai samun saɓani tari da ake samu, wanda wani zaka ga yakan jure ba tare da yin saki ba, sai dai ya ta wahala, kaga yana ramewa da dai sauran abubuwa. Wani kuma zaka ga cewa idan an yi auren ba zai jima ba, sai dai kaga an rabu da juna. Wanda Adam A. Zango shi kansa yana fuskantar irin wannan al'amari ne, wanda duniya dai a yanzu take zaginsa, takan kira shi da mai auri saki saboda wannan al'amari da ya zama masa ƙaddara a rayuwarsa. Wanda dai wasu ba sa fuskantar irin ƙaddara da Allah Ubangiji yake ɗorawa bawansa. Sai dai wasu suna kallon al'amarin ta fuskar cewa Adam A. Zango babu wani a ce wai ƙaddara ce ta hau kansa. Wannan ƙaddara ce wadda yake ɗorawa kansa da kansa a yanda wasu ke kallon al'amarin suke faɗa. Domin kuwa suna ganin cewa babu yanda za a yi mutum ya auri mata ta farko a ce sun rabu da ita bayan haihuwarsu, kuma sannan ya auri ta biyu ma sannan a zuwa ƙara ɓaɓewa ba a zauna lafiya ba, ka auri ta uku ita ma a zo a zauna ba a zauna lafiya ba a rabu, ka auri ta huɗu a zo a zauna wato sannan a samu saɓani na ɗan tsawon lokaci, haka zalika ta biyar ma haka, haka zalika ta shida ma a ce an samu matsala da ita bayan duk irin kai ruwa rana da aka yi da sauran waɗancan. Inda wasu ke kallon wannan al'amari da cewa gaskiya bayan da za a yi mutum ya auri mata kamar haka a ce wai dukkan matsaltsalin nan na matan ne ba nasa ba. Inda wasu a yanzu muɗilikan suna jefa matsalar ne akan Adam A. Zango, ba wai matan da yake aura ba. Babu wanda ya je ya zauna da Adam A. Zango ya san irin zamantakewar da yake yi da matan nasa bari har wato wani ya ɗorar. Domin kuwa tsakanin mata da miji sai Allah, kuma Allah ne kaɗai ya san irin yadda wato abubuwan ke gudana. A halin yanzu dai babu abin da ya dace a yi wa Adam A. Zango illa addu'a idan kai masoyinsa ne. Babu abin da ya dace ka masa illa kai masa addu'ar wato wannan jarabawa da Allah ya ɗora masa Allah ya yi masa. Idan matsalar daga gare shi ne Allah ya gyara, idan kuma matsalar daga matan da yake aura ne Allah ya gyara, kuma Allah ya bashi mace ta gari wadda za ta zo su zauna lafiya da ita. Kuma sannan wancan batun al'amari da yake cewa ba zai ƙara aure ba, tabbas kamar yadda al'umma ke ba shi shawara, wannan ba maslaha ba ce ba da ya ɗaukar wa kansa. Tabbas ƙara auren shine abin da ya dace, domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aure sunnata ce, kuma duk wanda ya ƙi aure ya ƙi sunnata. Kaga kenan mutum ko dan ya fita daga cikin sahun waɗanda Annabi zai ce ya ƙi sunnarsa, bai kamata mutum ya zauna ba aure ba. Kuma zama da auren shine fiye akan wato ƙin zama da auren, domin kuwa dukkan wani ɗan adam lafiyayye baligi to fa ya zauna babu aure wannan ɓarna ce a tattare da shi, zai iya jefa shi hanyar halaka. Domin kuwa babu yanda za a yi mutum a ce baligi mai hankali aƙili kuma yana da kuɗi ya zauna ba tare da mace ba, wannan ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa al'amarin cewar namiji sai ya zauna da mace, ita ma mace sai ta nemi mijin da zai zauna da ita. Wannan shine sunnar rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ƙadarta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya Adam A. Zango ya ƙara wannan aure, kuma Allah Ubangiji ya ba shi tagari, kuma Allah ya haɗa shi da wadda za ta zamto masa wato shafe hawaye ga dukkan waɗancan huɗun da ya zauna da su. Kamar yadda muka faɗa, idan wannan matsala da take faruwa a wannan aure-aure na Adam A. Zango daga gare shi matsalar take, Allah ya ganar da shi wannan matsala ya gyara kayansa. Idan kuma daga matan ne, to Allah Ubangiji ya musanya masa da wadda za su zauna lafiya. To masu saurare, kun ji dai gaskiyar al'amari akan wannan hoto da yake yawo. Tabbas hoto ne na haɗi aka shirya akan Adam A. Zango, amma batun cewar hoto ne na kafin aure na Adam A. Zango da suka yi da matar da zai aura, wannan ƙarya ne. Duk inda ka ga wannan hoto ƙarya ne. To masu saurare, wannan fatan alkhairi za ku yi wa Adam A. Zango a dangane da batun rayuwarsa da ya nemo wata ya ƙara aura.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.